Hausa Top TV, gidan nishaɗi.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon littafin da za mu kasance da ku mai suna Makauniyar Hanya na marubuciya Hauwa'u Lawan Mai Turare, tare da ni jagorar shirin Nabila Aliyu Tudun Wada, duka a cikin wannan ƙayatacciyar tasha mai farin jini kuma namba ɗaya, wato Hausa Top TV, wanda muke kawo muku karatun littattafan Hausa domin nishaɗantar da ku da kuma faɗakar da ku masu sauraro, duka a cikin wannan shiri da yake nishaɗantar da ku mai suna Harshe Na. Kuma masu sauraro, a baya mun tsaya inda Hajja take zaune da Fauziya, har ma ya Saratu da ta zo gidan a lokacin ta sa su a gaba tana ta kuka, tana cewa wannan wace irin kaddara ce ta same su. Har ma ya Saratu ta ce wace irin mummunar addu'a za ta yi akan Alhaji Isa tunda shi ne ya cuce su. Hajja kuma ta dakatar da ita tana faɗin ai Alhaji Isa mutum ne masoyi ne, kuma shi ma yana kan doron kaddara ne tunda an jarabe shi da shaidaniyar mace, tabbas dole za su yi mishi addu'ar kuɓuta. Ta dai kudurta ne akan cewar duk ran da ya dawo za su ci ya karɓi yarsa, tunda shi namiji ne kuma yana da sararin da zai kula da ita, ko da ba a gabansa ba za ta rayu cikin aminci, saboda idan aka yi hakan Fauziya za ta rintsa, za kuma ta samu sarari har ma masu santa su samu ƙofar da za su fito. Hajja ta ce komai da ya faru rubutacce ne, amma matar Alhaji Isa shaidaniya sun san ita ce sila, sai dai fatan Allah ya saka wa dukkan salihan matan da suke gida wasu matan suke cutar da su a gefe. Ita kuma Fauziya a lokacin tana zaune a gefe, ba abin da ta ce, sai dai zuciyar ta zafi take mata, tana jin a ranta dukkan abin da Hajiya ta faɗa daidai ne, da kuma za a bata rabon wuta da aljanna, tabbas da matar Alhaji Isa da kafarta za ta iya tura ta ta shiga wuta, saboda ko kaɗan tana jin bata jin za ta iya yi mata afuwa na miskala zarratin. Yaya Saratu ta ce da Fauziya da ba dan yanayin da ke jikin Hajja ba, da ta tafi da ita Kano domin ta ƙarasa murmurewa a can. Fauziya ta ce ai kada ta damu, ita dai ta sallama tunda abin da suke ɓoyewa ya fito sarari, idan dai da yawan rai za ta ji daɗi a gaba, ta bar ta kawai a nan Baucin. Yayin da ya Saratu ta ce mata to tunda haka ne su daidaita da Alhaji Isan man ta aure shi. Ita ko Fauziya bata san lokacin da ta dakawa ya Saratu tsawa ba da wani ihu. Yaya Saratu ta bata haƙuri da cewar Allah ya huci zuciyarta, ta yi haƙuri. Ita ko Fauziya kuka kawai ta fashe da shi tana cewa idan ana kishinta ana santa dole ne a sarara mata da zancen Alhaji Isa. Yaya Saratu ta ce dai zancen Alhaji Isa ne an daina mata. Fauziya ta ce to ta gode da hakan. Anan muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Na koma gurin zamana ina ta muzurai ina ƙarasa hucewa. Usainar ma da ta tashi tana kuka inda take ma ban kalla ba, sai ita ce ta ɗauko ta ta bata madara ta goya ta, ko da take tambaya ta fi da ruwan ta banza na mata, sai Hajja ce ta nuna mata ta ɗauko ta bata, da ta gama ta goya ta a baya. Sati guda ta yi mana bakuncinta da ya sabunta mana farin ciki da ƙwarin gwiwa, ta tafi muna masu kewa. Mun yi 40 da kwana 10. Ranar da yamma Hajja ta leƙa makota za ta yi gaisuwa, wani makocinmu ne da ya rasu ta tattaka ta je, saboda tunda ta yi rashin lafiyar nan ko ƙofar gida bata fita ba sai saboda wannan rasuwar. Na share tsakar gidan tas, na yi wanka, Usaina ma na yi mata, na shimfiɗa tabarma na ajiye mata katifa, tana kwance tana wurga kafa cikin ƙoshin lafiya, saboda yarinyar akwai haƙuri, idan har ta motsa to yunwa ce ta tashi ta ko ta takura ta, ana bata abin da za ta ci sai kuma ta ja baki ta yi shiru. Ta nan Allah ya so ni da rahama. Alƙur'ani na a gefe guda ina sauraron wani shiri a gidan rediyon Bauchi, jira nake yi a kammala na ci gaba da karatuna, saboda ina son a daren na kammala saukar da nake wadda bata fi saura izifi 5 ba. Sai na ji wani takakaka a saman kan rufin gidan. Na daga kaina da sauri na kalli saman ɗakin dan in ga ikon Allah, ban ga komai ba har na tashi na koma bangon wai Ko zan ga wani abu, saboda na san maguna suna batan hanya wasu lokutan, kuma akuyoyi sukan hau saman rufi, amma ban ga komai ba, ban ji komai a zuciyata ba kuma. Sai na koma na zauna inda na tashi, sai ma na murɗo ƙarar rediyon da ƙarfi. Aiko kafin na ɗaga hannu daga jikin rediyon sai na ji wani abu jif an dira akan kafafuna da ƙarfi. Na fasa ƙara, na miƙe a guje, na yi hanyar soro. Jikina na bari, amma ni ban ga ko gilmawar kuda ba balle sauro. Sai Usaina da ke kan katifarta tana tsallara uba uban kuka. Take wani irin gumi ya lulluɓe ni, wata irin kasala ta rufe ni, tsoro mai tsanani ya kama ni, tsoron da na kasa iya cire kafa balle na ɗauko Usaina daga inda take tana tsala matsanancin kuka. Ina dai tsaye ina kyarma ina kallonta tana kuka har tana shiɗewa, har ta yi ta ƙosa ta rinka ajiyar zuciya, kuma daga baya bacci yayi gaba da ita. A haka Hajiya ta iso ta same ni. Na yi ƙoƙarin ɗauke numfashi na, na sama wa kaina nutsuwa saboda kiyaye lafiyar Hajiya, amma jikina bai barbari ba. Ta kalle ni sama da ƙasa, lafiya? Sai muryata ta kama rawa, na fara inda inda, "Hajja, akuya, akuya, akuya ce." Ta yi min kallon nazari sannan ta ɗauke kai. "Wai akuyar ce kike wannan kyarmar? Shigowa ta yi ko kuma yaya?" Na saki numfashi da ƙarfi na tsorata na ce, "Ina zaune nake jin sukurwarsa a kaina a saman kwano, jima kaɗan kuma sai na ji sun durgo a saman kafata, amma kuma ban ga komai ba, shine na gudo na tsaya a nan." Ta kalle ni fuskar ta ɗauke da gajeren murmushi sannan ta girgiza kai ta ce, "Shine kika gudo nan kika yi tsaye kina kyarma kika bar Usainar a can, ita akuyar ta yanda take so da ita kenan?" Na limshe ido a hankali, so nake na ji nutsuwa komai kankantar ta, amma zuciyar tawa ta kasa karɓar hakan. Dan haka na baje yaƙen dole sai ta gefe na ta shiga cikin gidan, ta ajiye mayafinta akan rumfarta, ta ɗauko buta ta yi cikin banɗaki. Ni kuma na jawo jikina tamkar an naɗa min duka da itace, na ƙarasa shigewa tsakar gidan. Na yi zaune kan wani dutse da ke jikin wani bangon kusurwar gidan, na hau raba idanu tsakanin ƙarya da gaskiya. Da na ji motsi sai na waigo a tsorace. Nan take wani irin matsanancin sanyi na shiga duk wata kafa ta jikina, sannan lokaci guda ɗaya wani matsanancin gumi ya kuma ketowa daga kowane ɓargo na jikina. Zuciyata kuma ta shiga buga da ƙarfi da ƙarfi. Na yi zugun ina sauraron irin wannan sabon canjin da ya same ni a take. Matsanancin tsoro ya ƙara mamaye ni, ina tambayar kaina wace kuma sabuwar ƙaddara ce wannan ta same ni. Kafin na gama nemo bakin zaren da ya kamata na sawa abawa, sai jikina fara bari yana karkarwa, sai ka ce an jona min wutar lantarki. Halin dimatuwa da na shiga har ban san sanda Hajiya ta fito daga ban ɗakin da ta shiga ba, sai tsinto muryar ta da na yi a tsakiyar kwanyata tana tambayar an kawo mata kuɗin riɗinta. Na ɗago na kalle ta a zabura ina zazzara idanu irin yadda take kallo na ɗaiɗai cikin tuhuma. Sai na yi ƙoƙarin gayyato nutsuwar dole, saboda na tuna lalle ina tattalin zuciyata ne da kamewa saboda gudun faɗawa damuwarta. Nan da nan na adanta fuskar tawa da ita wacce na haƙaƙe kawai na yi basaja ne, domin tsaf ta gama gane bana cikin saiti. Abin da ya ƙara tabbatar da abin da zuciyata take zargi shine da ta ce, "Wai bayan sukuwar akuya akan rufin kwano akwai kuma wani abin daban da ya sa ki firgici irin hakan, Fauziya?" Da ƙyar na fusgo kalmar daga cikin ƙirjina, sannan na yunkura da hanzari bayan na furta Allahu, sannan na ce, "Babu komai, Hajiya." Na yi wuf na fada cikin ɗakinta, duk cikin hikima na ɓoye firgici na don kariyar damuwar Hajja. Na wuce can kan ƙaramin gadonta na bono, na haye na ja wani babban bargo na ƙudindina saboda tsananin sanyin da yake suburbuɗa ta, wanda kuma a zahiri fatar jikina gumi nake yi ba ji ba gani. Haƙorana na ta karkarwa suna haɗuwa da juna, idanuna na zubar da hawayen da ba kuka nake yi ba a zahiri, masu azabar yaji da raɗaɗi. Na kai mintuna 30 cikin wannan yanayin, sai kuma na ji tun daga kwankwaso na zuwa babban ɗan yatsan kafata sun yi wani irin masifaffen nauyi kamar an ɗauko dutsen dala da goron dutse an ɗora min. Na jawo numfashi da ƙarfi, na rintsa ido da ƙarfi saboda tsananin azaba. Ina rintsewa sai na ji gaba ɗayan duniyar ta rikice min. Ɗakin ya shiga zagayawa da ni daga iya wuya zuwa kwankwaso, amma daga kwankwason zuwa ƙasa sun koma tamkar ba a jikina ba. Na yi saurin buɗe idon nawa da sauri, sai kuma kunyar kan nawa ta yi wani gingirin. Ina jiyo wani irin tururi na tasowa daga cikinta tamkar ana hura wutar da huwar ganda, yana juya min tamkar irin an hura balam-balam ta wasan yara an kuma cika ta da ruwa. Na rasa me kuma zan yi na ji sa'ida komai kankantar ta. Kawai sai na daddage da iyakacin ƙarfin muryata na ce, "Wayyo Hajja, ki taho, mutuwa ta iso, zan mutu." Su ne kalaman da na yi ta maimaitawa daga ragowar nutsuwata. Na ji sanda ta iso gare ni da gudunta da hakinta, kuma na shaida tsayuwar da ta yi a kaina. Bayan ta yaye bargon da na ci kwaikwai kaina da shi, ta ce, "Ke Fauziya, menene haka? Me ya faru? Lafiya?"
Na ɗago idanuna tamkar wadda ta kurɓi ruwan barasa ta more, na ɗaga hannu da niyyar yi mata magana, sai na ji tamkar an talitsa duk wata laka da ke cikinsa gaba ɗaya. Don haka a guje ya faɗo ƙas ya raf. Na mirgina kai a wahalce, ina so na furta mata abin da ya same ni da bakina da kuma irin taimakon da nake biɗa ta yi min, sai na ji harshe ya cika min baki, yayi nauyin gaske kamar ya karye, ta yadda ba zan iya furta mata kalma ba. Dole na miƙa wuya na sallama, ina jiran zuwan Azra'ilun da na zaci isowarsa da cika aikinsa a lokacin, tare da karɓar ƙaddarar da ta faɗo mana a wannan yammaci, tunda ta kowace irin kafa ba ni da ƙarfin da zan iya neman tallafi, barantana na tsammaci samunsa. Wannan dai abu shine kaɗai na riƙe zan iya ƙaddartawa a wannan yammacin. Na dai farko ne a wata safiya bayan na share wasu kwanaki barkatai a asibiti. Daga baya muka riƙa zazzagayawa gidajen masu maganin Hausa. Na ji daga bakin Hajiya dai ta ce wannan yunkurin da na yi na magana da alamcin da na kasa shine abu na ƙarshe da na yi cikin hayyacina, sai kuma wani farin ruwa mai kumfa ya rinka fitowa daga bakin nawa, kuma jikina ya riƙa karkarwa kama an jona min shokin. Wannan abin da Hajiya ta gani shine ya ruɗa ta matuƙa, ta zaci dafara ce ta fara fito min, wa'adi ne na Allah ya cika. Don haka da gudunta ta fita ƙofar gida ta rusa kururuwa. Dattijan da ke zaune a ƙofar gidan nesa kaɗan da gidanmu don karɓar gaisuwa su ne suka fara kawo mata agaji. Sannan Allah ya aiko mata da Hajiya Uwani, ta je unguwa har za ta shige ta biyo don su gaisa. Wani makocinmu nan shine ya ba da mota da direba aka ɗauke ni ɗiban gaggawa sai emergency. An ce kwana 5 na share ina karɓar ruwa da allurai, amma bana ko motsin kirki. Malam Haladu makocinmu shine ya ba da shawarar lalle a nemo Alkur'ani a rubuce min ayatu shifa ko na samu afuwa. Wannan shine matakin farko da na fara samun nutsuwa a sanadinsa. Daga baya ya ƙara ba da shawara a kai ni wani ƙauye wai shi 'yan leman gurin wani mai magani, saboda ya fi hangen matsaloli na sun shafi gargajiya maimakon huda min jikina da ake tayi da ƙarafa babu wani ci gaba. Hajja sosai ta amince da abin da ya faɗa, don haka bata jira likita ya zo ba balle ya ba mu izinin da ba lalle ba ne mu samu ma. Duba da yanayin da lafiyata take, na fi kama da mai bakuntar kabari maimakon rayuwa. Kawai aka samo mota aka ɗauke ni sai 'yan leman gidan wani farin dattijo mai farar aniya mai suna Malam Gali. Cikin wuni na uku da fara yi min wanka da magani da hayaki, na fara dawowa hayyacina har na gane ina wani gurbi ne daban da ba na gidanmu ba, kuma na gane duk irin mutanen da ke kaina. Daga nan nutsuwa ta ci gaba da ratsa ni, firgicin da na bar duniyar nutsuwa ta yi ƙaura gare ni, sai dai kawai bakina da ya ɓace da kuma ƙafafuna da suka zama tamkar ba nawa ba. Satin mu guda cir a cikin gidan Malam Gali da iyalansa masu karamci, muka haɗo kayanmu muka dawo birni, amma jakunkunan mu cike da kullun magani da rubututtuka da layuka muka dawo gida. Yan uwa da abokan arzika sun yi ta tururuwar duba ni, wasu da dama idan sun zo duba ni ina lura da su sukan zubar min da hawaye ne, yayin da ni kuma zan rufe nawa idanun ina hawayen zuci. Wasu lokutan ma da nasarari na share sati mai lafiya sannan na fara taka kafata, kuma ina magana raɗau da duk wanda ma'amalar magana ta haɗa ni da shi, sai dai ba mai tsawo ba. Kwanan mu 10 da dawowa, da daddare bayan na gama duk wasu 'yan addu'o'i na da na saba matuƙar ina cikin nutsuwa da lafiyata, na shafa wani turare da muka yi guzurinsa daga gidan Malam Gali, wanda duk dare shine abu na ƙarshe da ake shafa min shi sai na kwanta. Da na fara samuwa ne na karɓi ragamar shafawar da kaina. Ina gama shafawar na yi rigingine ina ta kallon rufin ɗakin Hajja, ina ta nazarin yadda wata gajeriyar fankar ɗakin take ta juyawa a hankali. Ina nazarin ƙila ta gaji da duniyar ne, tana buƙatar yanci ita ma a 'yantata. Na limshe idanuwa na, rayuwata da ta faru a baya ta ringa yar gara a cikin ƙunyata. Rayuwa mai yanci, rayuwar da na yi ta ni kaɗai, daga ni sai ƙuruciyata, sai farin ciki na, sai iyayena da nake kallo ina jin sanyin raina. Sai abin da na saka wa buri shine karatuna, amma yanzu duk sun ƙaura a gare ni. Ba farin cikin, ba ƙuruciyar, ba budurcin. Karatun maimakon su sai na ƙulla ƙawance da tarin baƙin ciki, asara da nadama mai tsanani, uwa uba da Usaina. Usainar da kullum na daga idanu nake kallanta, kallo irin na tausayi da zallar soyayya irin ta ɗa da mahaifi. Kullum na kalle ta tana wasa tana bangala baki, sai matsanancin tausayinta ya ratsa ni. Bata san komai ba, bata san duniya ba, bata san wace ce ita ba, amma na yi sanadiyar zuwanta duniyar rikici, alhalin ban shirya mata wani tanadi da za ta rayu da yanci kamar kowane ɗa ba.
Na shillo ta wannan duniyar mai cike da tudu da tsakuyoyi, duniyar ƙalubale, ƙalubale masu nauyin gaske, irin nauyin da yawancin kwakwale ba sa iya ɗaukar sa. Wani ƙalubalen da idan ya riski bawa baya iya dakonsa, baya iya daina koka shi har sai ranar da rai yayi ikonsa, kowace irin rayuwa ita za ta yi. Wani irin firgici da tsoron duniya ya kama ni, sai tunanin tawa makomar ya faɗo min, kowane tudu zan taka. Tunda na lura faɗar 'ya'yan kaɗanya duniya ta yi min, na lura mun samu tazara da farin ciki kwatankwacin nisan sama da ƙasa. Na ƙara limshe idanu da tunanin abin da gobe za ta haifar, wanda sanin hakan sai ubangijin da ya ƙage ni. Sai ga hawaye masu zafi sun biyo kumatuna. Na jima ina kokawa, kuka mai cike da nadama da rashin sauti. Na juya gefe na, na shafo fuska da kan yarinyata, wata irin soyayya mai ƙarfi ta ratsa zuciyata. A haka na ƙara rungume ta, da sannan nauyin bacci ya ɗauke ni. Wani irin mummunan mafarki mai ban tsoro ne ya tada ni a razane.
Na farka a gigice ina haki na tsayin lokaci, sannan na saurara kaɗan kaɗan ina tunano irin abin da na gani a cikin mummunan mafarkin nawa. Wasu irin girɗa-girɗan macizai na gani a gaban gadon da nake kwance, guda uku baƙaƙe kirin, dukansu sun fasa kai a gabana suna zazzaro harasansu, sannan suna fitar da wani irin yawo da lalalala mai ɗauke da dafi. A cikin mafarkin wai sai na ƙura musu idanu, amma can cikin zuciyata ina ta so na tunano irin addu'o'in da zan ja don su ɓace daga gaban nawa, amma sai na fara kokawar tunanowar. Da ƙyar Ayatul Kursiyu ta faɗo min, aiko na cafke ta da sauri na fara ambatanta. Na tsakiyar su wanda duk ya fi su girma da kurjini ya fusata ya kawo min sara da ƙarfi, aiko na janye jikina da sauri na matsa a guje. Kawai jina na yi na faɗo daga saman ɗan gadon da nake kwance tik, ina haki tamkar wadda ta yi gudun shekara 100. Na buɗe ido na tarwai ina raba su a ɗakin a tsakanin duhun da ya mamaye ɗakin, har zuwa lokacin da ido na suka saba da duhun ɗakin, amma jikina bai daina karkarwa ba, kuma bakina bai fasa ambaton Ayatul Kursiyu ba, sai da na samu irin nutsuwa sannan na rarrafa na koma saman gadon, na ja gefe guda na zauna na rafka tagumi ina ta maida numfashi na dan ya da daidai, amma gumi na ta fisowa ta ko'ina a ƙofofin jikina. Na daɗe ƙwarai ina mai tunano abin da ya shuɗe a baccina, kuma ban fasa jin tsoron abin da na gani a cikin baccin nawa ba. Duk wani ɗan motsi da kunnuwa na suka zuƙo a cikin daren nan sai na zabura na waiga. A haka na share lokaci mai tsayi har sai da na fara jiyo kiraye-kirayen sallar asubahi a masallatai daban-daban. Sannan harshe na yi nauyi, jikina ya mace murus da wata irin matsananciyar kasala mara misali. Har na ja jiki na raba inda na tashi bayan na rukunkume Usaina, tamkar ina jin tsoron wani mummunan abu zai iya zuwa ya raba ni da ita. Bacci ya kwashe ni, na dai jiyo kawai Hajja na tashi na wai na je na yi sallah na makara. Gari ya gama wayewa na farka a lalace, kaina ya yi wani irin nauyi makamancin irin wanda na yi a farkon ciwon nan. Haka na miƙe ba nauyi duk irin ramar da na yi a dalilin ciwon da na kwanta, amma wannan safiyar na ƙara tabbatar da na yi wata irin rama ta musamman, kuma rama ma ba 'yar kaɗan ba, domin da ƙyar nake cire ƙafa nake maidawa kamar ina tafiya cikin iska. Na yi ruku'un sallar ne kawai na ji na tuntsira na faɗi yuf. Wannan faɗuwar ita ce ta zama sila ko kuma ɗan mabuɗin da ya buɗe ƙofar ciwon ƙafar nan da na yi, domin tsayuwar da na yi a cikin sallar ina karatun sura sai da na ji tamkar an kama kafafun nawa duka biyan an haɗe su an matse su guri guda, tamkar an matse zanin wankin da za a yi shanya. Wannan yasa na yi saurin tafiya ruku'u, zato na zan tsira, sai kafafun suka kasa ɗauka ta. Shine bayan na ruku'un sai ji na na yi na hantsila, kuma da na tashi hantsilawar sai ga ni sharaf a gaban Hajja. Hajjan da take zaune riƙe da sharbinta tana lazumi, dan bacci na kwasar ta, ta buɗe ido a firgice ta yi zumbur tana salati tana faɗin, me kuma zan gani ni Bilkisu? Ban iya komai ba illa girgiza kai da ambatan kafata kafata Hajja. Ta kamo ni ta fara tofa min dukkan wasu addu'o'i da suka zo bakinta, tana nema min sauƙin Allah akan hakan. Sannan kuma ta jawo robobin jike-jike na magungunan rashin lafiyar tawa ta shafa min, ta shafa wannan ta goga min wancan. Lokaci mai tsayi ni kuma sai murgina kai nake ina cewa kafata Hajja, wayyo kafata Hajja. Turaren da ta tashi ta haɗa wuta ganga-ganga ta yi min shine ya afuwanta min wani irin matsanancin ciwon da nake ji a cikin ƙashi da ɓargona, har na samu wani gajeren bacci ya ɗauke ni. Ina farkawa na farka da ciwo matsananci. Wannan shi ya ƙara bamu wata kafa ta neman zanen yafawa don zuwa neman inda magani yake. Birni da ƙauye, na gargajiya da kuma na asibiti, Ba zan ce ƙoƙarin da ake yi ba a cimma nasara ba kai tsaye, a'a, illa na ce lafiya na yin shigar shantin kadangare idan ta samu wani lokacin har sai ta yi wadatar da za ta gamsar da mu da nutsuwar mu. Ranar da abin ya juyo kuma ba za a tsammaci daga safiya zan iya kaiwa wuni guda a raye ba saboda azabar ciwo. Idan ciwon kafar ya motso, duk wata kafa ta gashin da ke bubbugowa ta kasai ta sauke tas, sannan tsakiyar kan nawa ta yi baƙi ƙirim tamkar an yi min ado da shuni, sai wani kanza kanza ya ringa babbakowa tamkar macizai na saba. Amma lokacin da lafiya ta wadata sai gashin ya haɓako da yake akwai kafar shi da yawa. Wani abu da ya ƙara sanyawa na sallama rayuwata shine yadda gaba ɗayan halittar kafata ya canza daga irin yadda yake na asali saboda wata irin muguwar rama da motsewa da kafafun suka yi, sannan suka kankance da wani irin haske marar misaltuwa tamkar na juya ɗan kanti a kansu. Idan abin zai motsa da gefen magariba za su fara ciwo, to tun daga nan na san ni da bacci ranar mun yi sallama, kuma duk dauriyata sai na koka. Don haka ni da Hajja baccin nata rabi da rabi ne. Wasu lokutan har Husaina abin na shafa domin yawan motsin mu da sannan da Hajja za ta yi ta ambatawa sukan tashe ta, ko kuma kawai tana cikin baccin ta yi ta ƙwalla ƙara sai an tofe ta da addu'a sannan ta samu nutsuwa.
To masu sauraro, a nan za mu takaita, sai kuma idan Allah ya kai mu gobe za mu ɗora daga inda muka tsaya cikin wannan ƙayataccen littafi mai suna Makauniyar Hanya na Hauwa'u Lawan Mai Turare. Ga masu tambaya, sharhi ko kuma ƙarin haske za su aje a wannan shafin a cikin wannan ƙayatacciyar tasha mai suna Hausa Top TV. Tare da ni jagorar shirin Nabila Ali Tudun Wada, ku dai ku kasance da mu a koyaushe.
Hausa Top TV, gidan nishaɗi.